San gobe banda Allah sarkin sarki.
Abu?
Na'am baba.
Abu, ina jin jiki.
A sarki baba, Allah baka lafiya.
Ni kaɗai na san me nake ji.
Sannu baba.
Wai ko wajen Dr. Musa za ka je ne ka ce ya sake baka maganin nan in sha, ko Allah zai sa in fita kasuwa.
Baba, Dr. Musa nan baba ya tara mana bashi, mun tara bashi a gurinsa. Kuma ni wallahi ni da hakunyarsa ma nake ji baba, in ce zan tashi in je.
Abu, ya za mu yi? Lalura ce ba, kuma tana kan kowa. Ya za mu yi? Haka za ka daure ka ji, ka faɗa mishi sake taimaka mana. In na tafi kasuwa sai a bashi kuɗin shi. Habu, ina jin jiki, ni kaɗai na sanya nake ji. Tashi ka je. Kuma Habu, don Allah, Habu, don Allah. Ina son ka rage fushi da tunzura da kake.
Ba damuwa baba, za a rage insha Allah.
Ka riƙa haƙuri da duk abin da ya same ka.
To.
Haba dan Allah mai gida. Ya kake irin waɗannan maganganu? Kamar mai barin wasiya.
To yanzu kuma me nace? Kada in ma yaro faɗa? Kuma mutuwan nan na ga ai dole ce. Don haka ita nasiha ita ma dole ne. Ko a wani hali nake ciki, dole in ma yara faɗa. Ba wannan ba. Ina wannan yarinya ne ban ji motsinta ba.
Tana makaranta, amma yanzu za ta dawo tunda na ga yanzu ƙarfe 1 ta yi.
Hai, Allah. Allah kai ka saukar da jarabawan nan, Allah ka bani ikon cin jarabawan nan.
Insha Allah za ka samu sauƙi mai gida.
Kamar sallama nake ji.
Au, na manta kuwa. Jiya bayan kun tafi kemis da daddare, Alhaji Biliya ya zo akan maganar kuɗin haya.
Wa ya san gobe?
Alhaji, kaga yanayin yadda siyasar nan take, sai mun canja taku, mun fitar da tsare-tsare yadda talaka za su dinga yin kuka a kanka, su rugun tsimi.
Ka san dai sun yi zaɓi a garin nan. Ba ko kuma ma ɗan takara ne ya nemi kuɗi aka tattara mar. Kuma da ya hau ya ɗanɗana musu kuɗinsu. Saboda haka ni a ta shawarar.
Ina jin ka, Alhaji Dala.
Domin shawarar nan in muka bi ta ita ce hanya mafi sauƙi da za ka hau kujerar sanata ba cuta ba cutarwa. Kuma mu kada Alhaji Mamuda rangagab a ƙasa. Yana da kyau mu jawo talaka jikinmu. Ka ci tuwon dawa, ka sha kunun tsamiya, har na kanwa ka haɗa ka kurɓa, ka ci alala, ka zauna tare da su a tabarmar su.
Alhaji Dala.
Na'am.
Are you out of your sense?
Kaman yaya?
Tuwon dawa kake magana.
Eh mana.
Ni in shiga cikin talaka in ci tuwon dawa. Dawa ba?
Eh.
Da kunun me kace shi?
Kunun kanwa da kunun tsamiya.
Hasha, take it easy.
Ah.
Cikina da yake ciwo?
Amma ko baya ciwo ranka ya daɗe, ai kujera kake nema. Kuma kujerar nan ba za ta samu ba sai mun taka gadon bayan talaka sannan mu kai gaci. In kunun kanwa suka sha dole fa sai ka sha. Na tsamiya sai ka sha. Tuwon dawa sai ka ci. Duk sai ka nuna kai ɗan uwansu ne. Allah ina gaya maka.
Ni haka ban ba zuwa da dariya.
Eh, ba za ka yi ba kenan.
Tuwon dawa? Ai sai ya samu rashin lafiya.
Eh? Wa?
Sai ya samu rashin lafiya.
To ku shi kenan mun faɗi wanwar.
Me yasa ka ci haka?
A to dan me yasa abincin da suke ci ba za ka ci ba? Dan me yasa tabarman da suke zaune ba za ka zauna ba? Haba Alhaji.
Alhaji Dala, abin da nake so ka gane. Shi talakan nan kaman na fi fara fuskanta kaman ya waye. Sai ka bashi kuɗi ya ƙi zaɓa ka.
Eh.
Kana so kuma in narkar da kuɗina wanda bani da garanti za su zaɓe ni ko suna yi na ma.
Ina lai tafi da. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ai da dama 'yan takarkaru zuciyarsu gurɓataccen zuciya ce. Amma dole ta sa su shiga cikin talaka su yi musu dariya. A ja hankalinsu, a yi haba-haba da su. Sai su gane ɗan uwansu ne kai. Baka ji suna cewa sun daina ɗaukan mai rarrafe a kafet ba? Ba ruwansu da mai rarrafe a tayal.
Bari in gaya mata kalma guda ɗaya.
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk abin da ma Alhaji Mamuda zai yi ya gama kaf. Amma na fi ƙarfinsa. Da in faɗi a zaɓe Alhaji Mamuda ya ci. Wanda duk abin da na tara in narkar da shi in bayar. Kai, gwanda in tafi tubar!
To in haka ne sai ka da wannan tsarin da na ɗora ka a kai, domin Alhaji Mamuda ya fi fika nan capacity ɗin.
Me yasa ka ce haka?
A'a, to ai shi na tare talaka. Shi yana agaza talaka. Kai me yasa ba za ka yi ba? Ka fi shi kuɗi, ka fi shi hanya, ka fi shi sutura, ka fi shi ƙarfi. To me yasa ba za ka yi ba ranka daɗe? So kake yanzu ka ba mu kunya? Alhaji Mamuda da ya kada mu. Da ya kada mu ni fa gwanda in yi ritaya gaba ɗaya daga siyasa.
Me shawara?
Saboda haka abinda nake ganin hanya mafi sauƙi shine zan natsa in bincika in ɗauko yara na jikinsa wanda za mu yi amfani da su mu karya tafiyarsa.
Kana ga za su yarda da mu?
A harka ce fa ta kuɗi. Ai fito da kuɗi za ka yi ka jiƙa su, kai musu ruwan sama marka marka. Allah ina gaya maka, Alhaji Mamuda ko haifarsa yake sun bijire mashi.
Sannan ka tattaro mu wanda duk ya kora a kamfani. Ka zo sai mu musu yayyafi. Sai mu ce ba dan Allah yake yi ba.
Eh mana, amma nan in ka ce yayyafi fa kaɗan, kai musu ruwan sama ya sauka.
Ai kawai kwantar da hankali.
Marka. Mai girma sanata.
Ai bari ki ji in gaya miki, wallahi na fi ƙarfin talauci. Ni da nake yar Alhaji, har wani banza zai ce zai zo ya raina min wayo?
Ai kin fi ƙarfin hakan, gimbiyar mata.
Kai, ke dai kina da matsala, kina yawan fasa min kai da wannan zancen gimbiya.
Ai kin cancanta hakan ne.
Ana damuna da wani zancen aure aure. Wai an gaya musu kowane irin namiji ma zan iya aura ne tukunna?
Amma fa irin namijin da kike faɗa, da wuya a same shi a wannan lokacin ko kuma in ce miki a wannan ƙarnin.
Ai ko akwai su, ga su nan a gari birjik. Ke ni fa bari ki ji irin namijin da nake so ko, wanda zai aure ni dan Allah, ba dan wai tarin dukiyar da mahaifina yake da shi ba, ko kuma sunan da ya yi a ɓangaren siyasa.
Lallai kuwa zaki wahala.
Kin gane irin gaɗin da nake so?
Irin smart guy mai kyakkyawan manufa, kin gane, sannan kuma mai confidence a duk abin da yake yi ya sa kuma gaba, kin gane?
Kuma ya zamo mai kuɗin gaske.
Ƙwarai kuwa, haka ne kaɗai zai tabbatar min da cewa ba yana suna ne don dukiyar mahaifina ba. Kin gane ko?
Gaskiya.
Sannan ni amma bar wannan magana. Wai ya maganar Fati ne? Yaushe ne fatin ta?
Jibi ne.
Ai kuwa ya kamata mu yi ɗinki, mu yi sababbin ɗinkuna. Akwai wasu lesuka da na zo mana da su daga Dubai. Ya kamata mu samu Sama'il mu bashi mana ɗinki na gani na kecere ne yadda za mu fita daban a cikin taron.
Idan haka ne sai a yi wa Ismail magana. Akwai wani ɗinki da na gani a jikin matar gwamna. Ɗinkin ya min kyau sosai.
Kina ganin zai iya kalan wannan ɗinkin?
Sosai ma kuwa.
Ai kuwa shikenan, to ki masa magana. Ko nawa ne kawai ya tura account number ɗinsa, ni zan saka masa kuɗin. Don ba na son mu shiga unguwansa, shi ma dai gashi nan ya je ya iya ɗinki amma ya zauna a unguwansa na talakawa.
Kada wannan ya dame ki.
To shikenan, kin san menene? Wannan karan idan kwana za mu yi ya kamata ki tanadan mana magunguna masu kyau. Hello? Daddy ya fa? Ok, to shikenan Daddy, ga nan zuwa. Kin san menene? Mu tashi mu tafi.
Ah, izina ku isra ku. To ya ke ciki?
Ah, ɗan Habule.
Ya labari?
Labari yana gurinka.
Wayyo Allah na. Ya abubuwa to?
Alhamdulillah.
Yan laulawa ce kenan.
Wallahi ka ganta nan.
Abokina, tunda ka ga na zo nan ka san dai wallahi dole ce ta kani.
To Allah ya sa dai lafiya.
Da Allah taimaka min zaka yi da aron ₦3,000. Sannan ka bani aron laulawar ka. Zan je dodar Herbal Medicine Center za su dan karɓo baba magani, wallahi magungunansa sun ƙare. Kai haƙuri, Allah ka taimake ni.
Lallai ɗoɗar kuwa. To in gaya ma gaskiya, ba ni da ko sisi. Kai in gaya ma a cikin buƙatunka guda biyu ma wallahi ko ɗaya ba ta biya ba. Na farko ba ni da ko sisi. Sannan na biyu wannan keken da kake gani tun safe na yawo nake ta gantali da shi, nan da ka gana ajiye shi ma yaro nake jira zai ɗauko min ruwa in wanke shi domin ya gaji keken. Gaskiya ba zan iya baka ba saboda rannan ma da na baka keken nan da faci ka dawo min da shi saboda tsabagen talauci da masifa. Wai kuɗin da zaka biya a gyara mun a yi mun facin kasawa kai.
Da Allah da Allah na ji, da Allah na ji.
Ha
Haba. Haba da Allah.
ha, ba zan faɗa ba, gaskiya ce.
Ina mutari?
Muntari yana wajen Ishau mai nama. Shi ka san Muntari yadda ka san mai. In dai ana gashi to ko ba naman ya je zai siya ban Allah yadda in ka je ka duba wajen Ishau to zaka same shi dai kawai buƙatar sa wannan ƙanshin gashin ya dinga dukansa yana taɓa mai numfashi.
Bana bari je wajen shi, Allah ya sa in samu aron mashin ɗin shi.
Eh, wataƙila in ka je can wajen Muntari zaka dace, amma ni ba zan iya baka.
Wannan babu ko ruwa na ɗan kuskure baki ba.
Babu ruwa, in kai gaba ka samu ruwan a gaba shi ma.
Isiyaku, ka daina mai irin wannan abun fa.
To wani saboda keke ka siya mana.
Saboda keke bai kamata ka riƙe min kora da hali ba. Ba komai, rayuwa ce.
Ka siya mana. Ba baka da shi ne yasa ka zo guri na in baka aro ba?
A kai ma ba kai.
Na kin baka.
To kai rawa kai aka baka?
Daddy.
Ilham, from where are you?
Na yi tsalle na gaji Daddy.
Ina magana sallama kuma. Ilham,
Daddy, to wa zan masallama, kai kaɗai ne fa a falon.
idan mu biyu ne fa.
Daddy, ni dai ba wannan ba. Daddy, ka tuna wannan surprise ɗin da ka ce za ka mun?
Kai.
Daddy! Daddy, mota? Daddy! Ya kai ka san ina son mota.
To ana ji kina yawan gaya wa ƙawayenki cewa your favorite is Honda.
Daddy, I love you, Daddy.
I love you too, my daughter.
Haba Alhaji. Wannan abin da kake yi wa yarinyar nan fa kamar daɗa assasa mata yawo kenan. Ka ɗauki makullin mota ka bata a yanzu kuma? Ilham? Haba Alhaji.
Yarinya ɗaya da muke da ita? In ban mata bai shi zan mata. Ai lokacin abu a yi shi.
Alhaji, kar ka manta fa gidan wani za ta je.
Haka kuka yi da ita?
Au. Shikenan. Allah ya kyauta.
Abin da zaki ce kenan. Ya magana mai aikin nan?
Me haka? Ina kan hanya ki zo ki ture ni? Wannan wani irin wulakanci ne? Eh? Ba kya ji ne ana gaya miki magana? Kawai mutum yana ɗaya ki zo ki ture shi, haka ake yi? Ina miki magana ki ban dalla mana, me haka ne wai dalla? Okay, ba za ki mun magana ba? Ke? Ai na san ki, na san kowaye ubanki.